محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. Yau za mu tashi darasi na 38. Yau muna 27 ga watan Sha'ban, hijira 1445, 8 ga watan uku, 2024. Babu ƙaulillahi ta'ala: fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ci gaba da bayani akan manahil lafziyya, kiyaye harshe. Harshenka alƙalinka, ba shi ke yanka wuya. Duk kalmar da za ka faɗa, ko a kanka ko a kan wani, ka yi la'akari da guri da yanayi da lokaci da mutum da kuma hali. Azzaman wal makan wal hadath wal shakhs wal hal. A ina ya kamata kai magana, da wa ya kamata kai magana, me ya kamata ka ce, a kuma gaban wa ya kamata ka ce. To wannan ya shafi Allah kuma ya shafi tsakaninmu da mutane. Shine Allah, wannan aya ce ta 22 a Suratul Baqara. Fala taj'alu, Allah harfu nahyin, la harfu nahyin. La taj'alu, kada ku sanya, andadan, kishiyoyi, jam'u nid, lillahi, ga Allah, wa antum ta'lamu, wal wawu wawul hal, alhalin kuna sane. Kada ku sanya wa Allah kishiya kuna sane. Kaga ashe kenan ya kamata mutum ya kiyaye kuma ya nemi sani. Shi yasa ya ce wa antum ta'lamun, alhalin kuna sane. Wal wawu wawul hal, antum mubtada, ta'lamuna jumla fi'liya fi mahalli khabarin, fi mahalli raf'in khabar mubtada. Wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kada ku sanya ma Allah kishiyoyi alhalin kuna sani. Shin ba kwa sane, sai ku nemi sani. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ja'alu, wanda ya nuna Allah ba shi da kishiya kenan, shi sa ce fala taj'alu. Ja'alu kawai kai zaka sanya abin a ranka, ka ƙudire a ranka, kuma ka jingina wa Allah, kuma Allah bai cancanci a yi masa kishiya ba, subhanahu wa ta'ala. Wa minan nasu man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. To sai ma da ya faɗi hujja ta biyu. Qala Ibn Abbas fil aya: al andadu wa huwa shirku. Al andadu jam'u nidd, wan nidd huwa shirku. Shine ka sanya ma Allah tarayya ko gamayya ko haɗawa ko cakuɗawa ko gaurayawa ko kuma ka shigar da wani abu cikin bauta tare da Allah. Ita ashirku akhfa, shirka ita tafi ɓuya, khafiya ya ɓuya, akhfa ismu tafdil, ma'ana ita ce mafi ɓuya min dabibin namli, daga rarrafan tururuwa. In tururuwa tana tafiya da gudu, kana jin ƙarar tafiyarta. To in tana tafiya a hankali fa, kana jiyowa? To yadda ba ka jiyo ƙarar takun ƙafar tururuwa idan tana tafiya, to haka nan ba za ka ji shirka ba lokacin da take shigowa jikinka. Shine tashbihin da Annabi alaihi salatu wasallam. Hiya akhfa, ba ma daidai take da hakan ba, akhfa ta fi hakan ɓuya. In dai har za ka jiyo rarrafan tururuwa ala safatin, kuma tururuwan ma ya zama tana kan fangalalan dutse wanda yake mulmulalle, babu ƙasa, babu Ƙura a kai. Sauda, kuma tururuwar ta zama baka. Abubuwa nawa kenan? Hudu. Akhfa, ita ce mafi ɓuya, min dabibin namli, daga rarrafan tururuwa. Ita kuma tururuwar ala safa'in, tana kan wani dutse mulmulalle. Sauda'a, sannan kuma baƙiƙirin take tururuwa, ko dutsen baƙiƙirin yake, ba a ganin abin da ke tafiya a kansa. Kuma fi zulmatin laili, kuma a cikin duhun dare. Idan Allah ba dole mu ce Allah ya tsare mu daga shirka ba? Wato abin ya fi ƙarfin sai ka haɗa da abu uku. Na farko, ka nemi ilimin ita kanta shirkar. Na biyu, ka yi iyayenka wajen gujewa shirka. Sannan na uku, ka nemi taimakon Allah akan ya tsare ka. Domin duwayenka, idan Allah bai shiga lamarinka ba, ba za ka iya shan labari ba. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa huwa an taqula wallahi wa hayatika ya fulan wa hayati. Irin haka yi ce, na rantse da Allah, na rantse da rayuwarka, ko na rantse da kwaran kwatsa ko tarnatsa ko aradu, ko na rantse da kabarin ko rawanin sarkin musulmi. Ka rantse da rawanin sarkin musulmi, ko ka rantse da kushewar babarka, ko ka rantse da kabarin kaza, ko ka rantse da Ka'aba, ko ka rantse da annabi, ko ka rantse da babanka. Man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Wanda zai rantsuwa ya ce wallahi ko tallahi ko billahi. Amma baka isa ba, ba a halatta maka ba ka yi rantsuwa da wani in ba Allah ba. Amma za ka iya rantsewa da Allah kaɗai, amma ba za ka rantse da kowa ba. Shi ko Allah zai iya rantsewa da komai, tunda shi ba doka a kansa. Shi yasa ya ce washamsi wal laili wan nahari wal asri washamsi. Allah shi yana yin rantsuwa da abin da ya ga dama, amma mu ba za mu rantse ba sai da wa? Sai da Allah ta'ala. Mutum ya ce wallahi wa hayatika, na rantse da Allah kuma na rantse da rayuwarka, ya fulan, wa hayati, ko na rantse da rayuwata, na rantse. Wa taqulu laula kulaibatu, ga wani abin nan kuma da muke na kuskure, laula kulaibatu haza la'atana nususu, laula kulaibatu haza la'atana lususu. In banda muna da wata kariya mai nacin gaske, da barayi sun faɗo gidanmu jiya. Wato kenan a itikadinka kariya ce ta kare ku daga hari ko farmakin wato ainihin kare a barayi. Sai dai ka ce an banda Allah ya taimake mu, Allah ya agaje mu, Allah ya shiga lamarinmu, da ainihin mun shiga matsala. Amma kada ka jingina wa fitakka daga matsala da wani kare ko wani kyanwa ko wani ƙwararren mai gadi ko buzu ko kuma wani CC kyamara ɗinka ko kuma wani ƙyaurenka lafiyayye da kasa mai security door wacce ake wato bulletproof. Ka ce kai, jiya in banda ina da bulletproof, ko jiya in banda na ƙara tsawon katangata, ko banda ina da wasu karnuka masu naci da ihu, ko in banda Allah. Amma an kace in banda Allah ya sa ina da kaza, kaga Allah ya shigo, sai zama wancan abun sababi ne, amma ba mai tsarewa sai Allah. Domin wani da waɗannan ɗin gaba ɗaya kuma ake kama shi, wani kuma yana na ƙofar gida ma ba mai kama shi ko. To saboda haka mutum sai ya dinga jingina wa samu da rashi da tsari da kariya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka laula kulaibatu haza la'atanan lususu, in banda muna da wannan kariyar tamu mai bala'in tsiya, da barayi sun zo mana jiya. Sai dai ka ce in banda Allah ya sa ya tsare mu sannan mun samu wannan abar, to sai ka bambanta. Walau labbaɗu fiddari, in banda muna da waccan agwagwar, la'atanan lususu, da barayi sun faɗo mana. Wa qaulur rajul li sahibihi ma sha Allahu wa shi'ita, da ko mutum ya ce in Allah ya ga dama ka ga dama.
Sai dai Allah ya ga dama sannan ka ga dama. Ba za ka ce in Allah ya ga dama ko kai da Allah kun ga dama ba, a jingina a wani a jikin Allah. Ya ce in Allah ya ga dama sannan wane ya ga dama. Wa qaulur rajul laula Allah wa fulan, in banda Allah da wane, sai dai ka ce in banda Allah sannan wane. Ba a cewa Allah da, kalman da din ba a sa ta tsakanin Allah da wani, sai dai a ce sannan. In banda Allah ya taimake ni sannan wane ya bani gudunmuwa, da ban san halin da zan shiga ba. Amma kace in banda Allah da wane sun taimake ni, to wannan daɗin tsoron da ake ji, kada zuciyarka ta ɗauka cewa tarayya suka yi da Allah wajen baka taimakon ko baka agajin. Akwai ihtimalin haka a cikin lafazin. To shi sa ake kauce ma da, a sa sannan. Kace ina gode wa Allah, gode maka. Amma ba ka ce ina gode muku kai da Allah ba, ko ina gode wa Allah ina gode ma. Sai dai ka ce ina gode wa Allah sannan ina gode maka, domin godiyar da kake wa Allah mai bayarwa ne, shi kuma godiyarsa ta mai kawowa ne. Duk wanda ya baka abu a duniya kawo maka yi, amma hakikanin wanda ya ba da abin shine Allah ta'ala. To sai a ware godiyarsa daban, a ce in banda Allah ya bani sannan, ko in banda Allah ya bani ta hannunka, ko banda Allah ya taimake ni sannan ka taimake ni, ko banda Allah ya taimake ni ta hanyarka, ko Allah ya taimake ni ta sababinka, ko Allah ya taimake ni ta hanyarka. To kaga wannan duka in ka faɗi haka, shi wannan mutumin ya zama sababi ne, amma hakikanin mai kayan, mai bayarwa, mai tsarewa, mai kiyayewa shine Allah subhanahu wa ta'ala. La taj'al fiha fulan fulan, kada ka sanya wane kaza. Wa haza kulluhu bihi shirk. Duka wannan zai iya zama shirka karama idan mutum wato yana faɗa ne ba tare da a zuciyarsa yana mayar da wannan abin su yi daidai da Allah ba. Kuma zai iya zama shirka akbar idan ya daidaita wani da Allah a cikin cewa tare suke tarayya da Allah wajen yin abin da ba mai iya yi sai Allah. Mun san Allah shi abu uku ne yake banta da shi, sai ake kiransa Rabbu. Ma'ana shi kaɗai ya halitta, ba wanda ya taya shi, ba wanda ya ba shawara. Ba shawara ya karɓa ya yi mana hanci, ya mana baki, ya mana ido, ya mana, a'a, haka kawai ya ga dama ya yi sauro ƙanƙani, ya yi kuma giwa ƙatuwa, kuma ya yi mutum biliyan 7 a duniya yanzu haka, biliyan 7 zuwa biliyan 8, kuma duk ba iri ɗaya ba ne. Duk mutanen nan da suke rayuwa a duniya biliyan 7 ba iri ɗaya ba ne. Akwai wani abu da ya bambanta shi. Sa an ka zo ake cewa sa hannu, in ka dangwala hannunka, to duk duniya ba wanda zai babu wanda zai iya dangwala ne ya zama irin naka. Wannan kan thumb ɗin nan, thumb ɗin nan naka, in kai haka, to duk duniya ba mai irinsa. Duk duniya ba mai irinsa in kai haka. Shi yasa aka ji ake cewa sa 'yan yatsunka ka sa. A gani, mun taɓa zuwa za mu shiga wata ƙasa, aka ce mu sawa, muka sa, muka tsaya. Wai ana son ita kwamfuta ta dictating ɗin 'yan yatsun. In ka gama sai a ce to sa waɗannan, in ka gama ce sa waɗannan, in ka gama sa waɗannan, sa waɗannan, sai kuma a ce ka sa biyar ɗin. Shi ke ce to shi kenan, an riga an ɗauki thumbprint ɗinka. To yanzu idan wannan ƙasar ka zo za ka sake shiga ko bayan shekara 100 ne, kana zuwa kana ɗora hannun nan, za ta ce wannan ya taɓa shiga. Kuma duk duniya ba wanda zai zo ya irin wannan. Duk duniya ba za a samu kuskure wani ya zo ya dangwala hannu kuma ta bayar da result ɗin wani ba. Ko da ku babanka ne da ya haife ka, ko ɗan da ka haifa, ko wanda aka haife ku ko biyu, Allah ya bambanta wannan abu. Duk biliyan 8 ɗin nan ba su yi daidai ba. Kowanne mutum da Allah ya shi a duniyar nan biliyan 8 da ake cewa muna yanzu a duniya, banda wanda suka mutu, banda masu zuwa, da iri ɗaya ba ne. Kai ko mun yi kama a fuska, to dole za mu bambanta a hali. Wani mai haƙuri, wani kai Hassan da Husaini za a haifa, amma sai kamar su ɗaya, amma sai kaga halittar a wani abun ya bambanta. Wannan mai fushi, wannan mai kyauta, wannan mai haƙuri, wannan mai kaza, sai kaga ɗan bambance bambance. Shi ne Allah ya ce wa ya khaliqu ma la ta'lamun. Allah ya halicci abin da ba ku taɓa sani ba, yana nan a ɓoye. Wato sai nan gaba ana ta research, ana ta research, za a gano abubuwan da wanda suka gano sai sun mana dariya. Sai ka duba mutanen nan, ashe kaza kaza, ga wani abu akan matar sarki. Kamar yadda yanzu in aka duba shekara 100 baya, idan mutum kai ɗan shekara 100 baya ne ya ce maka wani zamani zai zo za a yi wani abu bai fi mara ba, amma wannan abun za ka iya yin magana daga nan mutum yana ƙarshen duniya ya ji.
Sannan mutum zai iya fito da fuskarsa, kana ganinsa kuna magana. Wancan zai sai dai tsafi ne. Ƙwaƙwalwarsa ba ta taɓa suranta masa hakan zai yi ba. Ko ka ce ma mutumin da ya rayu a wannan shekarun, ka ce zamani zai zo da jama'a kamar 500 za su tashi su haɗu su shiga wani abu kamar bukkoki biyar haka, kamar jirgi kenan, su shiga ciki su zauna, sai ya tashi sama kafin azahar daga asuba ya kai su Maka. Sai asuba a gida, sai azahar a Maka, ko su isha a gida, su asuba a Maka. Ca zai kai haba na haka yana mana hankali wannan, saboda ilimin wancan zamanin bai hango hakan za ta faru ba. To yanzu kuma abin da za a yi nan gaba sai ya zama na wannan zamanin, shi kuma ya zama bakwaran abu. Bisa kaga kullum kasuwanci a cikin harkar bincike, masu yin bincike don tsaro, masu yin bincike don lafiya, masu yin bincike don magani, masu yin bincike don sadarwa, kullum kamfaninnikan wayoyin sadarwa da na intanet kusan kullum a cikin bincike suke. Kowa so yake binciko abin da zai wuce ɗaya kamfanin. Shi sa ake ta sauri sauri, ake ta gaggawa gaggawa. Duk sanda sababbin wayoyi za su fito, sai kaga an ce an ƙara wani abin da babu a na baya, don kai sauri ka aje taka ka sai wannan. Kuma a matsalolin da kuke magana a kai shi suke tattarawa. Yanzu wani shi tunaninsa ai wasu na aiki a ruwa, bai yi waiwayar da zaka iya jefa ta a ruwa ba ta komai ba. Wani shi tunaninsa ai wayoyin suna saurin cika, ba iya za su cika ba. Wani tunaninsa suna karyewa, to zai wacce ba ta karyewa. Wani tunaninsa ana yawan caji, wani zai yi wacce an kai mata caji ɗaya sai ka yi shekara guda batirin bai yi lo ba. In kai caji ɗaya sai ka shekara guda. Ana nan ana bincike akan batirin da zai iya ɗaukan ka shekara guda wayar ka baka yi caji ba. Wasu kuma suna ga a'a, ai sim ɗin ma ba matsala ne, a daina yin sim kawai, ai e-sim kawai shikenan, sai dai ka shiga kai programming kawai sim ɗin yana ciki. Ko kuma a'a, ba sai ka tsaya kana yin caji ba, kawai kana tafiya ma tana caja kanta, kana waya tana caja kanta. Za a yi ta mai caji ce jikinta. Sannan kuma kullum haka ake ta yi. Ɓangaren ƙere-ƙere kuma kullum ƙurƙur. Yanzu an ƙero wani robot mai yin noma. Ana tura wani mace cewa anya ko nan gaba ba za a yi rigima ba. Robot ɗin na an ba shi gona, a minti 15 ya nome ta, saboda shi an masa caji, ba ruwa ba gajiya, baya shan ruwa, baya azumi, baya sallah, baya tsayawa, baya hutawa. An masa caji kawai, an programming ɗinsa akan ya nome kawai, sai tafiya yake na ko baya karya bishiyar. Subhanallah. To saboda haka wannan abun na ƙere-ƙere da ake yi akan harkar lafiya yanzu har ana ganin nan gaba akwai department da yawa a university da za a rufe su, saboda ilimi ya zo ya shafe su. Ko ka je ka ɓata shekara hudunka ka yi karatu a kai, za ka zo ka rasa aiki. Ana tunani da yawa yanzu za ka yi karatu sai ka bincika yaushe wannan karatun naka zai expire. Kakka je kai wanda kana tsakan yi ma abinci ko wani abu a ce to shikenan yanzu duk wanda ya karatu a department kaza kawai a ɓata kansa lokaci, a koma kaza. To ana tunanin wasu abubuwan nan gaba za su yi ba, karatu zai zo ya share su ya wuce. Shine Allah ake kiransa Rabbu. Sannan ana kiransa Mudabbir. Me ma'anar Mudabbir? Ai muna ganin wasu baƙaƙe, wasu farare, wasu dogaye, wasu maza, wasu mata. Duk wannan mudabbir kenan. Wani yana farin ciki, wani yana baƙin ciki, wani ya samu, wani ya rasa, wani ya tafi sai dawo sama. Duk wannan mudabbir kenan. Kulla yawmin huwa fi sha'anin. Alkhaliqu, almaliku, almudabbir. Don ka haɗa kalmomi ukun nan a dunkule su ake kira Rabbu. Wanda ya haɗa abu ukun nan shine Rabbu. Rabbuna wa rabbuka Allah. Wanda ya halicce ka, ya mallake ka, yake gudanar da kai, to shine rabbuka. Kaga ashe ba mu da rabbu sai Allah. To Allahu kuma shine wanda ake bautawa. Allahu Rabbu. Sai sa ce Rabbun nas, malikin nas, rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. To shine Rabb. Wa an Umar bin Khattab radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man halafa bi ghairi Allah faqad kafar aw ashrak. Wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah. Baka rantsuwa da wani abu ba Allah ba. Mun taso Sai ka ji ana cewa na rantse da kwaran kwatsa. Kwaran kwatsa kuwa, ko a ce tarnatsa, ko a ce aradun Allah. Saboda aradu tsoronta yake ji, sa yake rantsuwa da ita, kuma aradu halitta ce, kwaran kwatsa halitta ce, tarnatsa halitta ce. Ko mutum ya ce ya rantse da kabarin babarsa, ko ya rantse da Ka'aba, ko ya rantse da Annabi, ko ya rantse da, amma Alƙur'ani za ka iya cewa na rantse da Allah. Alƙur'ani malamai sun yarda ka ce na rantse da Alƙur'ani, saboda Ƙur'ani magana Allah ne. Amma wani malami ya yi wata fatawa, ya ce duk wanda ya ce na rantse da Alƙur'ani ba zan yi kaza ba, to in ya yi sai ya yi kafara 6,236, adadin kowace aya. Mana, domin kowace aya sunanta me? Sunanta Alƙur'ani. In dai ba a zuciyarsa ya ji yana nufin a dunkule ba, to sai ya yi kafara adadin waɗannan ayoyi. Yi za ga Bahaushe sai ya ce Yasin, ya tsaya a Yasin ya ce Alƙur'anin Allah. Haka wani zai ce Ƙur'anin Allah, kaga kenan ya rantse da Ƙur'ani duka. To akwai cikin malamai da ya ce wanda ya rantsuwa da Ƙur'ani ba zan ba, ko ya rantse da Ƙur'ani zai yi, suka ce to in ya tashi kafara ɗaya zai, miskini 10 zai ciyar, ko ya ɗinka musu tufafi su 10, ko kuma ya yanta baiwa, in ba shi da hali ya azumi uku. Wasu kuma suka ce a fasa Ƙur'anin, abu kalmomi, ai Alƙur'ani kalamullah, wal kalam yabda min al harf, wal harf sai kalma, daga kalma sai jimla. So da aka hurufin Alƙur'ani gabaki ɗayansa hurufa 324,400 da ‘yan kai. Shi yasa an ka sauke Ƙur'ani so ɗaya za ka samu lada miliyan 3 da ‘yan kai. Duk sauka Ƙur'ani ɗaya lada miliyan 3, saboda shi Ƙur'ani akan harafi ake ba da lada, ba akan jimla ba. Harf, man qara'a harfan fi kitabillah falahu bihi hasana, wal hasanatu bi ashri amsalha. Wanda ya karanta Qur'ani harafi ɗaya zai samu lada 10, kuma 10 nan za a ninka shi sau ɗaya, nan za a ninka shi sau 10. Da haka mutum zai rantse, ya rantse da Allah ko ya rantse da sifar Allah, amma ba a rantsuwa da makhluki sai dai da khaliqi. Qala Ibn Mas'ud: li an ahlifa billahi kadhiban, ya ce na yi rantsuwa da Allah ma da ƙarya, ahabbu ilayya min ahlifa bi ghairihi sadiqan, ya fi min da rantse da wani Allah kuma ina da gaskiya. Wato Abdullahi dan Mas'ud yana ce mana laifi ne ka rantse da wani Allah, kuma laifi ne ka rantsuwa akan ƙarya. Yace to amma ka rantse da Allah, kowanne yana da muni, wannan kaba'ira ne, wannan shirka ne. Sai ce to na aikata kaba'irar yafin aikata shirkar. Ma'ana in rantse da Allah in faɗi girman Allah, amma ƙarya nake, kama ni da laifin iya ƙaryar, ya kuma yafe min na rantse da shi. Ya fi na rantse da waninsa kuma a gaskiya nake, gaskiya kuma lada za a bani akan gaskiya, amma kuma nan shirka ne kuma. Ma'ana shirka da kaba'ira can sun haɗu, ko? Can kuma ladan gaskiya da laifin shirka, nan kuma laifin ƙarya da ladan tauhidi. Sai ce to in suka haɗu, ƙara ne tauhidin ban yi shirka ba, a kama ni da laifin na yi ƙarya, da na yi shirka a kama ni da laifin shirka kuma na gaskiya, domin ita shirkan ma rushe gaskiya za ta yi. Bulldozer ce kam lalle. To, la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Wa ja'an Ibrahim an-Nakha'i, haka ne ko? Wa an Huzaifa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la taqulu ma sha Allah wa sha'a fulan. Ita in kun tashi faɗan ma sha Allah, in Allah ya so, to ku ce in Allah ya so sannan wane ya so. Kada ku ce in Allah ya so wane ya so, kar ku sa wane da Allah, saboda Allah ba a son a haɗa shi da wani. In Allah ya so, sai ka tsaya nan. In ko kana son ka ɗora don sai ka ce sannan wane, sai ka faɗi sunansa. In Allah ya so za a yi. In Allah ya so, wanda shi kuma yake sababi ne, sai a ce in Allah ya so sannan wane, saboda shi na Allah shi ne wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ko ka yi nufin abin, in Allah ya daƙile shi ba zai yi ba. Shi yasa sai a bambanta na Allah da na mutum. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Walakin qulu ma sha Allahu thumma Sha'a fulan. Ku duba bambanci, jimla iri ɗaya ce, bambancin su wau a nan, thumma a nan. Ma sha Allahu wa sha'a fulan, ma sha Allahu thumma sha'a fulan. Kaga ashe addini sai ka yi shi da ilimi. Nan wau ne, wataƙila ka ce to bambanci tsakanin wa sha'a da thumma sha'a, sai a ce wawun ɗin nan shi yana nufin ishtiraki ne, kamar da Allah da wancan sun yi daidai. Thumma kuma atafu ne wattarahi, an haɗa sun amma kuma tsakaninsu da bambanci. Gane ko? To shine thumma muke cewa sannan a Hausa, ma'ana sannan ya nuna akwai bambanci, akwai nisa. Wala taqulu lawlallahu wa fulan, kaka ce in ban da Allah da wani. Kai ce akai ko fitowa kai sai ka taka ɓawon ayaba, sai santsi ya kwashe ka lu, sai Allah ya sa ga wata igiya sai ka riƙe cik sai ka tsaya. To me za ka ce? A da Hausa, in ban da igiyan nan da na riƙe da na faɗi. To kuskure ne. Sai daga ce in ban da Allah ya taimake ni na riƙe igiyar nan da na faɗi. Dole sai ka ratsa da Allah, don ya ga dama sai ya rufe idonka ba za ka ga igiyar ba, har sai ka ji ka kwal a ƙasa. Wala taqul law fa inna law taftahu amala shaitan. Su da ka sai ka cika in banda Allah ya taimake ni sannan na riƙe igiyar nan da na faɗi. Ita igiyar ta zama sababi ce, amma wanda ya taimake ka baka faɗin ba haƙiƙa ne shine Allah. To kuga duk wannan lafazi ne, wasu abubuwa ne da a baki suke ta faruwa amma ba ma lura da su. Amma shari'a ita tana la'akari da a kiyaye baki, a kiyaye lafazi, alaƙanmu da Allah ta zama akwai ladabi. Akwai ladabi tsakaninmu da Allah, ba komai za mu faɗa wanda ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala ba. A wajen Ibrahim an-Nakha'i annahu kana yakrahu a'udhu billahi wa bika. Sannan ya ce ba za ka ce ina neman tsarin Allah da tsarinka. Sai ka ce ina neman tsarin Allah sannan da tsarinka. Ko ina neman taimakon Allah sannan taimakonka. In kun ga hadisin da Allah ya turo ya gwada mutanen nan guda uku wanda aka turo mala'ika, kun manta mun yi shi a baya ko? Wanda mala'ika zo da siffar mai bara wajen wani, wato su mutanen suna cikin tsiya ne, ɗaya kuturu ne, ɗaya makaho, ɗaya mai kora. Kuma ba an ce zama da maɗaukin kanwa, menene zama da mai kora? Ba yi zama da mai kora ba shi ke kawo farin kai yauwa. To Larabawa da yake daga cikin abin da suke ado da shi akwai gashi. Shi sa an ce mutum yana da wani ciwo da ke cinye gashi duk sai a watsi a bashi. Da ko aure za a yi sai ka tura tukuna an je da an auna maka tsawon gashin matar, an ce zai kai zira'i kaza, to shi ma yana ci abin da ke sa a ƙara mata sadaki. Shi za ka ga ai man gashi yana cikin man da ya fi kowanne tsada a duniya. In ka ba mace 100,000 yanzu ina gaya maka sai ta sai man gashi da shi, ba abin da ya shafe ta. Saboda gashi yana cikin abin da suke so. Saboda haka idan kora ta cinye gashin mutum ana gudunsa. Haka mutum yana da kuturta ana kyamarsa. Mutum kuma yana makaho ba a mu'amala da shi sosai. To sai Allah ta'ala ya so ya gwada su. Sai turo mala'ika ya zo da siffan mabaraci. Ok, kafin nan sai aka zo aka tambayi shi kuturu, wai me kake so a duniyan nan? Ce sai an gaya ma kaga kuturu ka ce wai me yake so a duniya? To yatsu. Yatsu kawai nake so. Ya ce to bayan yatsu fa? Ya ce sai kuɗi. Yatsu ba kuɗi bai amfanin su. Ya ce to shikenan. Ya shafa shi ya warke. Ya kawo raƙumi, raƙuma mai ciki, ya ce ungo Allah ya mata albarka. Ta yi ta haihuwa, ta yi ta haihuwa, kafin lokaci ya cika garke, duk garin ba mai raƙuma kamar sa. Ya je wajen mai kora, kaifa? Ce sai na gaya ma, kana ga kora a kaina, so nake Allah ya share ta, ya dawo min da gashi na ya kyau. Bayan nan fa ya ce sai kuɗi. Ya shafa shi ya dawo, sai kuma ya kawo saniya ya bashi, ya ce Allah ya mata albarka. Ta dinga haihuwa, ta dinga haihuwa, kafin ka ce me ya cika garke, duk garin ba mai shanu kamar sa. Ita wajen makaho, kai ko me kake so? Ya ce ido.
Ya shafe shi, ido ya dawo. Sai me? Yace sai arziki. Sai kawo tun akuya mai haihuwa ya bashi, ya ce je ka rene ta, Allah ya albarka. Ta ta haihuwa, kafin ka ce mai shi kuma duk garin ba mai garken awaki ka masa. Ba shi kenan ba? Sai Allah ya ce bayan lokaci mai tsawo sai ya ce aje a gwada su, aje a gwada su a gani. Sai mala'ika ne ya zo da siffan mabaraci, sai ya zo gidan mai shanu a yanzu, kuturu a da, ko mu ce mai raƙuma a yanzu, mai kuturu a da. Ya manta ya taɓa yin kuturta a karan makalla. Ana ta hada-hada a sauke a ɗora, tireloli na ta ɗauka suna ajewa. Sai wannan ya zo ya ce ina da magana. Sai mai magana ka ya ce wallahi ni matafi ne, guziri na ya ƙare kam. As'aluka la menene billahi thumma bika as'aluka, ya ce ina roƙonka billahi dan girman Allah ka bani raƙuma ɗaya. Ga tafi ana ta saukewa ana ɗora garke garke. Yace ƙwaya ɗaya zaka ban dan girman Allah ne guziri da ita in tafi gida. Sai ya shiru, ya ce wallahi abubuwa sun yawa, haka muke ta fama wallahi, mutane abubuwa sun mana yawa wallahi. Yace wai kai da ba kai ne? Yace oh, kama ce. Yace kabiran an kabirin wanda mu gado ne muka yi, mu alasawa ne, haka muke tun can arziki aka muka zai. Yace to haka aka ya ce. Yace to shikenan, Allah ya in ƙarya kake Allah ya da kai da kake da. Ya tafi. Mala yana tafiya sai annoba ta faɗawa raƙuma, duk suka mutu. Ka san abu mai rai inda na Allah ya ce ya ƙare sakan guda ya yawa, sai kuma kuturta ta dawo, sai kuma jama'a suka watse, sai koma yadda yake. Haka suka yi da mai kora, shi ma ya ce ai ba shi ba ne, ba kai ba ne, ya ce ba ni ba ne, kai ka anni bika to la kama ce ana wuristu hazal mala kabiran an kabir. Wannan kayan gado ne, iyayenmu masu arziki ne tun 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 tuni tun fil azal haka muke da arziki. Ina jin dai wani kaga ya kama da ni ka ɗauka ni ne. Ce to in kai ne Allah mai da kai da. Ma da je gidan makaho ya tallata mai, ce ka ga bawan Allah me kace? Ce ina roƙon ka bani ƙwaya ɗaya in tafi in yi tafiya. Ya ce ku buɗe masa garki. Ya ce shiga bawan Allah ka ɗebo iya wanda aka iya ɗiba. To wallahi da bani da komai, Allah mai da ni aka shiga ka ɗebo. Sai ya murmushi, ya ce kaga kawai jaraba ka ci, ba ɗiba zan ba, ni ba mabukaci ba ne, ni ba ma mutum ba ne, mala'ika ne. Allah ne ya gwada ku ko uku, kai ka ci su suka faɗi. In su sun koma yadda suke, kai kuma za ka ci gaba da riƙe arzikinka, kuma Allah ya yarda da kai har ƙarshen rayuwarka. To shi ne wa yajuzu an yaqula billahi thumma bika. Kun ga bambancin dai? A'udhu billahi wa bika, a'udhu billahi thumma bika. Thumma nan da ya tafi a tsinka sata a tsakani. Wa yaqulu laula Allahu thumma fulanu, wala taqulu laula Allahu wa fulan. Fi masala ulwa tafsiru ayatul baqara fil andad, an fassara andad shine nid, kishiya. Anna sahabata yufassiruna al-ayata nazilata fi shirki al-akbar bi annaha ta'ummul asghar. Sahabbai suna fassara aya wacce ta zo ta sauka akan shirka babba cewa takan haɗe ma hadda ƙarama. Thalithatu anna al-halifa bi ghairi Allah shirk. Rantsuwa da wani Allah wato zai iya zama shirka, ko al-lafazi, ashirkul lafazi, ko kuma ashirkul akbar ko ashirkul asgar. الرابعة أنه إذا حلف بغير الله صادقا, idan ya rantse da wani Allah da gaskiya, fa huwa akbaru min al-yamin al-ghamus, ya fi wato ainihin mafi girman rantsuwar da aka yi ta akan ƙarya. Dama rantsuwa kashi huɗu ce. Akwai rantsuwar da ake mata kafara guda biyu, akwai rantsuwar da ba a mata kafara guda biyu, ɗaya saboda ƙanƙantarta, ɗaya saboda muninta. Don mutum ya ce wallahi zan zo, sai bai zo ba, ko wallahi zan yi, sai bai yi ba, ko wallahi ba zan ba, sai ya ga zai yi, to duk sai ya kafara, ya ciyar da miskini 10, kowanne plate guda da nama.
Dan ya ce min awsati ma tud'imuna ahlikum, awsati kuma mafi tsada, ma'ana irin abincin da kake ci a gidanka shi zaka yi plate 10 in ka yi rantsuwa. Ka san wata ran ɗan uwanka da kuke jini ɗaya ko abokinka na kusa ya ɓata ma rai, sai ka yi rantsuwa, wallahi ba zan ƙara saurara sa ba. Sai abokai zo su baka haƙuri. To me kamata ka yi? Sai ka yi kafara, sai ka je ka ci gaba da magana da shi, sai ka ciyar da miskini 10. Amma ni kamar ba a fiye ciyar wannan ba. Sai mutum ya ce maka, akara maka Allah, ba azumi uku aka ce ayi ba? Na ce yawwa, an ce ayi azumi uku, amma in ba za a iya ciyarwa ba, in ba za a iya ɗinka tufafi ba, in ba za a iya yanta baiwa ba, to sai ayi azumi. Ba wai azumin ake farawa ba, azumin sai in ba za ka ci da mutum 10 ba. Da haka yanzu ka kamata yi mutane masu rantsuwa kowa je duba rantsuwa ma nawa yayi ne, tunda yanzu ana buƙata abinci. Yanzu wani tasa ta kai cikin carbi, don ka ɗauki kowace mutum goma goma, mutum goma goma sau cikin carbi, kaga za ka ciyar da wajen mutum 10,000. To kaga ai sai jama'a su ta addu'a Allah ya saka kuma yin rantsuwa. To sannan akwai rantsuwa kuma da mutum yake yin ta ba tare da ya ƙulla ta ba. Wani zaka ga ya saba komai sai ya ce wallahi, wallahi zan zo, wallahi na tafi, wallahi na tashi, wallahi na kwanta, wallahi wallahi haka ne, wallahi wallahi. Shi wallahi a gurinsa cikon zance ne, kamar dan bature, you know, komai sai an ce you know. To shi ma ya saba da wallahi, ya san ya mai da ita jiki. To wannan ba rantsuwa bace, ba a mata kafara, saboda lafazi ne ake faɗarsa da baki, ba ƙulla rantsuwa ake da shi ba. Akwai kuma rantsuwa akan an yi ko ba a yi ba, shi ake kira rantsuwa ƙarya. In ba a yi ba kace an yi, ko an yi kace ba a yi ba, to rantsuwa ƙarya kenan. To wannan ita ba a mata kafara, ba a ci da miskini 10, sai dai ka je kai ta rusa kuka, kai ta istighfari kawai. Ba za ka zo an yi abu ka ce ba a yi ba, ko ba a yi ba a ce ka an yi kuma kana sane ka faɗa haka, to ita ce ake kira al-yaminul ghamus, rantsuwar ƙarya. Ɗan kasuwa suna wannan da yawa. Sai mutum ya ce wallahi an taya min 10,000 ban siya ba, kuma ƙarya yake, ba wanda ya taya. Tun safe ba wanda ya taya, amma saboda yana so ka faɗa tayinsa ka ƙara, sai ce wallahi 10,000 aka taya ban siyar ba. To waye tayan? Ba wanda ya taya. To rantsuwan nan da kai ƙara ka ce wa mutum kawai su yi 10,000, ba zai siya ba ya tafi. Amma ka ce wallahi an taya 10,000 ban siyar ba, kuma ta iya ba a taya ba kwata-kwata, ko kuma 8,000 aka taya ko 9,000 aka taya, kai rantsuwa ka ƙara ɗaya. To wannan shi annabi sai yake cewa 'yan kasuwa su kiyaye kansu da irin wannan. Kawai ka sai da kayanka ka ci riba, ko ka faɗi ko ka mai da kuɗi, ba ƙarya. Kowa ya san an ba a ci riba, me yasa ake yin kasuwar? Dama mutum ya san zaka ci riba, ko ka ci kaɗan ko ka ci da yawa. Wata ran kai asara ne, wata ran ka mai da kuɗinka, wata ran mai da kuɗin ma riba ce, domin ka rabu da kayan da suka makale maka wuyan nan ba sa tafiya, ka mai da kuɗinka ko ka faɗi kuɗi ya zama a hannunka, zai fi maka sauƙi ka siyo mai tafiya. Sai ka ga asarar da kai wajen sai da wancan da ka faɗin ka mayar a cikin wannan kayan da ka siyo masu tafiya. Duk ɗan kasuwa ya san waɗannan. To amma a kauce ma rantsuwa akan wato ainihin ƙarya. Salisa anna halifa bi ghairi la shirk. Bambanci tsakanin waw wanda yake nufin al-mutlaq, al-ishtirakul mutlaq, wanda zai iya ɗaukan daidaito tsakanin wancan da wane, wanda kuma shi ake gudu kada mutum ya daidaita Allah da wani, ko ya kamanta Allah da wani, ko ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba wani. Wa thumma, da kuma thumma take nufin tarahi da tartib. Akwai bambancin zamani, akwai bambanci tsakanin wanda kace wane sannan wane, ya nuna daban-daban suke. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana, Allah ya karɓa ayyuka masu kyau, ya gafarta zunubanmu. To yau za ku ga muna da baƙi a wannan masallaci. In ba ku manta ba, a nan ɓangaren muna da wani gida da muke so za a siya, a rushe shi, a ƙara faɗin wannan masallacin. Dama wannan gidan asali Alhaji Rabe Caɗuwa ya siye shi. Da ya siye shi lokacin ko miliyan 8 ne, aka rushe shi, muka samu masallacin nan ya ƙara faɗi ta nan ɓarin. Kuma shi ya zo ya gina mana wannan wato ainihin masallacin. To kuma daga baya, bayan an samu wannan filin, akwai wani alƙali Da ya rasu, iyalansa suka ce za su zo su yi aiki a nan, suka zo suka yi mana aiki a nan ɓangaren. Alƙali Inuwa, Allah ya ji kansa da rahama, suka zo suka yi mana waɗannan banɗakai a waƙafi ga mahaifinsu, Allah ya ba shi lada. Kuma daga baya aka samu shi kuma Honorable Ata ya zo ya ɗora mana wannan gurin, ya yi mana ofishin liman a saman wannan daban ɗaki wanda an tashi nan nake sauka. Da kuma yanzu ga ɗan majalisarmu na jiha wanda Allah ya sa shi aka zaɓa yanzu, shi ma sai muka yi magana da shi cewa to kai ma ka shigo ka samu ladan ka, honorable. Wannan gidan da ke nan muna so ka siya saboda Allah a ƙara ma wannan masallaci. To a ƙa'idar su kuma ta 'yan majalisa, sai dai su kawo project, ba sa siyan guri, sai dai kai ka siya, su kuma su yi project. Ce to da an siya shida ya yi project, amma duk da haka zai siya ɗin kuma zai yi project ɗin. Wani abu ya mana daɗi. Don haka ce a ban magana a shiru sai an gama komai, kada a yi ta faɗa, a yi ta faɗa kuma abu bai yi ba, a ce wannan rabu ya alƙawari bai cika ba. Ya ce a bari sai ya yiwu, insha Allah zai zo mana. To kuma alhamdulillah, Aisar ya gaya mun, ya ce kusan ma an gama komai. Na ce to ya zo domin a yi masa addu'a kuma a ji daɗi cewa ya ba wa addini gudunmawa, ya ba al'ummar sa ta Fage wanda suke sallar Juma'a da majalisi da karatu a wannan majalisi na Malam Abubakar Hussein, Allah ya ji kansa, a shaida cewa ga abin da yi. Da haka Malam Aisar, sai ka gabatar mu ji abin da ya taso.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A farko dai muna yi wa manyan bakinmu da suka halarci wannan masallaci mai albarka, Honorable Suleiman Chamba, Honorable Tukur Muhammad, Member State House of Assembly, representative Fagge Local Government, Honorable Nura Ali Suleiman, Honorable Sani
Chairman, shine chairman yanzu ko?
Eh, Suleiman Chamba shi ne chairman na party for the local government. To kuma ga tawagar sannan mai girma, duba da yanayin lokaci ba za mu iya ambatan kowa da kowa ba. Bisa jawabin da malam ya yi, bawan Allah nan ya ba mu gudunmawa mai matuƙar muhimmanci. Wannan kango da kuke gani na barin hannun dama da masallaci, tun tale wajen shekara da shekaru muna proposing, muna da fata ya za a yi shigo cikin masallaci, a fara da masallaci. Wannan ya zo muka zauna da ni da shi da malam, muka ce ga buƙatar mu, ya ce insha Allah a ba shi lokaci zai duba ya ga abin da zai. Kuma malam da ya yi bayani akan dan a uzurin sa wancan lokaci, kuma in the end, cikin ikon Allah, yau da safen nan Allah ya kaddara siyan wannan kango, yanzu haka mallakin masallaci ne. Kuma an yi wa gurin farashin naira miliyan 10, sai shi mai shari'a a Justice Ibrahim Dan Aru, wanda aka sani da Dan Arugunde, ya ce to wannan miliyan 10 shi ya ba da gudunmawar miliyan 2 a matsayin wakafi ga iyayen shi da suka rasu. In ya so shi kuma honorable member zai ba da cikon kuɗin, wato miliyan 8. Yau da safen nan aka saka wannan kuɗin, kuma su wanda suke da gadon filin, wato Balarabe wanda aka fi sani da su Madara da kuma Unguwa, wanda 'ya'yan ƙanwar shi mai shari'a ne, an saka kuɗi a gabansa aka yi ciniki. Kuma ga wannan ita ce takardar shaidan mallakar waje. Zan ba wa honorable
Fito da ita. Bari mu gani.
Sula Maraya a matsayin shine wakilin a mai shari'a da shi muka yi zai zo yin sallah na gurin, amma uzuri ya sa ya je wani guri, amma ga shi nan a gurguje shi ma ya ƙaraso. To wannan takarda ta ce shaidar.
Sula Maraya bai sa hannu ba shi.
Eh, Sula Maraya.
Ni ma ga inda zan sa hannu, Sula Maraya sai ka sa hannu ma Musa. Don bayar. Wanne na biyu ne?
Yau 8 ga watan 3, 24. Sai mu bawa shi memba sai ya gabatar maka.
Wannan na sai wata 4. To, abinda takarda ta ce, takardar yarjejeniyar siyan fili na magada Umar Faruk Garba da Balarabe Garba. An yi cinikin fili a bisa amincewar masu siyarwa, wakilan masu siyarwa da wakilan masu siye. Kuɗin fili naira miliyan 10. Yarjejeniya, Justice Ibrahim Umar ya ba da naira miliyan 2 a matsayin sadaka ko wakafi ga mahaifansa da suka rasu. Sannan Honorable Tukur Muhammad ya ba da naira miliyan 8. Shi ya haɗa miliyan 10. Masu siyan fili, masu siyar da fili, Umar Faruk Garba Umbuwa da Balarabe Garba Shamadara. Mai siyan fili, Honorable Tukur Muhammad, Member, State House of Assembly representing Fagge Local Government. Wanda aka siya wa fili, masallacin Sheikh Abubakar Hussaini na Juma'a da kuma Islamiyya School. Shaidun masu siyar da fili, Sula Maraya, ga sa hannunsa. Sai Zaharan Abdu, wanda shi bai sa hannu ba tukunna. Sai shaidun masu siyan fili, aka sa sunana a farko, Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa. Sannan Honorable Suleiman Chamba, shi ma ya sa hannu. Honorable Nura Ali Suleiman, shi ma ya sa hannu. Honorable Usman Hussaini, shi ma ya sa hannu. Wannan abu ya faru yau ƙarfe 8 ga watan 3, 2024. Saboda haka sai ka miƙa masa yanzu takarda har yanzu tasa ce ai. Sai an miƙo man. Ok, to. Ok.
Alhamdulillah, mai girma memba ya miƙa takarda ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Yanzu fili ya zama mallakin masallaci. Allah ya saka da alkhairi, memba.
Amin, amin.
Allah Ubangiji ya ɗaga mana darajarka.
Amin, amin.
Allah ya ƙara maimaita mana wakilci.
Amin, amin. To.
Allah ya riko da
Salamu alaikum. To, Allah ya saka alheri. Amin, amin, amin.
Allah ya ƙara sutura.
Amin, amin, amin.
Allah ya ƙara Amin.
Amin, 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 amin. Masha Allah. To, alhamdulillah, amin, muna godiya, muna godiya na. Na'am.
Kamar yadda muka yi alƙawari, na biyu za a zo a gina.
To.
Allah ya yarda za a zo.
To, shikenan. To, mun gode sosai, mun gode, mun gode. Allah saka da alheri.
Su wannan yaran da aka sai wannan mahallin a wajensu, yara ne wanda
Na'am. Yanzu sai mun so da Honorable ya yi ɗan bayani, to amma ya ce ya gode, kuma insha Allahu a jira gina filin ma insha Allah. Haka muke so members ɗinmu su zama suna tare da mu, zo su ji karatu lokaci bayan lokaci, da na irin wannan aiki in ya tashi a gansu a gaba-gaba. Muna fata kuma wannan abu da kai, Allah ya sa ya zame maka alheri, kujerarka da wakilcinka da kuma ƙoƙarin da kake ta yi. Mu dama shi sa muke so a dinga zaɓen matasa masu yunƙuri, masu ƙoƙari, masu himma, masu ƙwazo, waɗanda za su tsaya su kare mutuncin al'ummansu da addininsu da yankinsu da abin da zai cutar da. Lokacin da ya kai wani motion majalisa akan siyar da gidaje da ake ta yi a Fagge, ana mai da su shaguna da plaza. Ni sai na ga ato ai kamar ci gaba ne ga fagen, tunda ana ta shaguna, ana ta kaza. To da ya gaya min wani abu, ya ce ai to ana ta sai malam, ana ta yin gidaje, ana ta ɗaukan gidaje ana mai da su kasuwa, wata sai ka waye gari kaf Fagge ta koma kasuwa, mutanen kuma duk sun tashi sun bar Fagge. To maƙotanmu kuma suna taruwa a can. Ranar da aka azuba akwati guda biyu, a lokacin za ka sha mamaki. Kun gane hikimar? Can ana dandazo, wannan zaɓen ma da kyar aka sha. To ko balle yanzu a ce mutane suna ta tashi, suna ta tashi daga Fagge tana ta komawa kasuwa, kamar yadda da cikin kwari in kuka kula saman gidaje ne, har da ƙwara da waye duk suna nan. A hankali, a hankali, a hankali za ka ga mutum yana ba kwance da yana da iyalansa a sama a matsayin gida, ƙasa kuma rumfa ce. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, mutane suna tashi daga nan, suna tashi daga nan, har gurin ya zama kasuwa zalla. To ita kuma kasuwa an tashi kowa gidansa zai tafi. Kaga za a wayi gari jama'a suna ta tashi daga Fagge, suna tashi daga Fagge. To wata rana, kamar yadda muka ga abubuwa suna faruwa, abokan zamanmu suna dandazo, suna taruwa a guri guda.
Wataran sai an waye gari a ce wakilinku na jiha a Fage ko wakilinku na tarayya a Fage wanda baya sallah ne. A to tunda ku kun gudu misali, to nan na gane cewa wannan abin da ya ashe ceto unguwar Fage ne da kuma ceto mu ma gabaki ɗaya. Domin da rana aka waye gari aka ce muna da memba na house na tarayya da na jiha wanda baya sallah, kuma mu muka bashi damar, to kaga wannan ba hikima a ciki. Sai na fahimci wato yayi zurfin tunani akan wannan abu. So muna masa fatan alheri, Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri, Allah kuma ya taimake shi ya ƙara masa dagewa wajen kawo wa al'ummar da suka zaɓe shi abin da zai amfane su, ya amfani addininsu, ya ƙara zaman lafiya da albarka. Lokaci na ma cika ko? To shike. To sai a kira sallah, muka yi sallah sai mu addu'a, sai kuma a tafi insha Allah. To kamar yadda aka shirya, yau dai shine darasi na ƙarshe a wannan lokaci, saboda Ramadana ya zo kuma nan da kwanaki kaɗan, watakila duk kwanan da zai zagayo a cikin Ramadana zai zagayo. Kuma akwai shirye-shirye guda bakwai da ake so mutum ya yi a cikin watan Ramadana. Na farko shi kansa azumin. Wannan azumin kowane ƙwaya ɗayan kai Allah ya karɓa, zai nisanta ka da wuta tsakaninka da ita shekara 70. Man sama yawman fi sabilillah ba'adallahu bainahu wa bainan nar 70 kharifan. Sannan ya ce man sama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. So wannan azumin zai zo mana a cikin rana, kuma ana da matsala ta abinci da zafi. To a yi haƙuri, ibada ce. Mu yi haƙuri ko yaya muka samu kanmu, mu yi haƙuri mu yi azumin nan, insha Allah zai mana alheri. Sannan abu na biyu, sallah. Bayan azumi abin da ake so a yi a mai da hankali a cikin Ramadana shine sallah. Ko da ba ka yin sallah gaba ɗaya, to ka dinga guda 40 kullum. Kullum ka dinga raka'a 40. Ga yadda ake raka'a 40 ɗin. Ai 40 ɗin 17 farilla ce, 17 farilla ce. Azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu. In an haɗa nawa? 17. To sannan akwai kuma 12 wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya riƙe raka'a 12 baya fashi, Allah zai buɗe masa ƙofa aljanna guda takwas, ya ce zaɓi da kanka. So ya ake 12n? Kafin kai azahar kai raka'a huɗu ta nafila, bayan kai azahar kai raka'a biyu, daga nan sai bayan magariba kai raka'a biyu, daga nan sai bayan isha kai raka'a biyu, daga nan kafin kai asuba kai raka'a biyu. Kun ga an samu raka'a 12. To sai kuma tsakar dare ka tashi kai guda 11, ko bayan ka kwanta ka yi bacci, ko kafin ka kwanta ka yi bacci, ko ka sata a tsakiya kai bacci, ka tashi kai sallah, ka koma bacci zuwa asuba, ko kuma kai bacci kai sallah kusa da asuba, in ka tashi kawai dama daga nan sai kai sahuru, sai ka tafi masallaci kai asuba. 11 ake, za ka iya yin ta dogaye, za ka iya yin ta gajeru, gwargwadon yadda za ka iya. To kaga ga 11, ga 17, ga 12, nawa? 40. Ai su ne. Kun ji abu na biyu? Abu na uku, karatun Ƙur'ani. Mafi ƙaranci ka yi sauka ɗaya don ka samu wancan ladan miliyan 3. In kana da lokaci kuma ka yi sauka biyu, duk kwana 15 ka yi sauka ɗaya, ko ka yi sauka uku duk kwana 10, ko ka yi sauka huɗu duk sati. Mafi ƙaranci kwana 3 ka yi sauka 10. In baka da wani aiki ka zauna kai ta karatun Ƙur'ani, duk kwana 3 kai sauka ɗaya, wato sauka 10 kenan, kullum izu 20. Kun ji na uku? Na huɗu, ciyarwa. Ciyar wannan ko da dabino ne ka bayar, za ka samu lada. Ko wani shiri da mai girma gwamna ya fito da shi na yin ciyarwa da kuma local government a santoci daban-daban, wanda za a raba dubunnan buhuhuwan abinci, kuma za a dafa santoci da za a ta dafa abinci don mutane su samu abin sahur da abin buɗe baki. Sannan kuma na ga masu arziki su ma sun keto suna ta yi. Dan ɗazu muka yi waya da Dangote Foundation, za su raba shinkafa buhu 50,000 a jihar Kano. Sannan za su yi santoci da za a dinga ciyar da abinci Kullun na mutum 10,000 tun daga farkon Ramadana har ƙarshe. Kullun za a yi abincin da zai isa mutum 10,000. Da suka kira ni suka ce sun ma shirya, suna so mu ba su 'yan Hizba da za su kula musu da abu uku: quantity, quality da time. Quantity shine yawan abincin, an ce a yau na mutum 100, to a tabbatar na mutum 100n aka yiwo. Quality shine mu ɗanɗana taste ɗin mu ji abincin yadda aka yi da su ya yi daɗi. Time kuma ka a gama shi da wuri ya huce, ka kuma a yi magariba ba a gama ba ya zama ba buɗe baki ba ne. Don wani ya fi komai muhimmanci ma a wajen abinci. In ka gama a zahar, kafin la'asar ya huce, wani ma ya lalace. In kuma baka gama ba haka sha ruwa, to ka riga ka kama waji ga mutane. So sai an lura da wannan lokacin. Kamfanin mu za mu ba su award cewa sun yi daidai akan abubuwan nan guda uku a duk santocin da suka ba su su yi ciyarwar. Sun ce mu kula musu da wannan da Allah, saboda in ana yi wata ran, tunda su suna can sama, ba sa ganin ana yi ko ba a yi. Saboda haka wannan ita kuma shinkafa house to house ake so a raba ta. So an tashi kowace local government za a ɗauki gida 1000. Kowane gida za a sa abubuwa guda uku, ba wakilci: ga sunan mai gida, ga lambar wayarsa, ga lambar gidan, ga local government ɗin. Wannan shi za a ba kati. Idan aka ba shi kati, sai ya zo inda store ɗin da masu unguwanni za a yi amfani. In aka ba shi kati a unguwarsu, to sai ya zo da wannan katin inda za a ɗauki abincin. In ya nuna, sai a ɗauki buhunsa, sai a bashi, sai ya sa hannu ya karɓa. In wani ya zo, in ka zo misali ga waya a jiki, ita mai unguwa ya rubuto, ita ce taka ya kawo, to sai a buga lambar. In ta yi ringing, to taka ce. In aka ga wata waya ta yi ringing, sai a ce, "Ya kai, wannan ba lamba ka bace?" "Eh." "Wannan lamba da aka sa imani mai lamba?" "A'a, ai sauri yake sai ya ce in wakilce." Sai a ce tashi ka tafi. Shi da ya ba da lambar sa, shi zai zo da kansa ya karɓa, ko kuma ka taho da wayar ka zo mu kira ta yi ringing a gabanmu mu cike maka, saboda kada a ba da sunan wani a canza na wani. To zai zama in aka buga report ɗin nan na mutum 50,000 da aka ba buhun shinkafan nan, kowa da lambar gidansa da sunansa da lambar wayarsa. Da za a ɗauki wannan report ɗin a kai wa Alhaji Aliko Dangote, sai ya ce ga wani mutum an sa unguwar Fagge mai lamba kaza, bari buga masa. Sai ya haka ya buga masa, ya ce, "Alo, salamu alaikum, da Allah kai ne wane mai suna kaza mai lamba na? Eh, to da Allah me aka baka?" Zai ce an bani buhun shinkafa. Ya girmanta yake? Mai kwano kaza ce. Sai ce to shikenan, nagode. Shikenan. To dama abin da suke gudu, sun ce kullum suka yi su daga sama za su yi, amma kuma ƙasa bai kaiwa inda aka yi abin nan. Akwai wanda ya ce min an kira shi a wani guri a wani state, an kira shi ya zo ya sai taliya wacce aka baya a raba tirela huɗu. Ɗan kasuwa ne, aka ce masa ya zo ya siya, kuma ya san wacce aka baya a raba jama'a ne da azumi. Aka ce kuma ya je ya siya. Ya ce shi ba zai, ya tambaye ni ce kakka siya. Kuma kun ga a lokacin abin nan ɗin nan da aka yi na corona, haka aka dinga aiko abinci mala, aka dinga aiko mutane abinci, suna cikin yunwa suna zaune a gida, amma mutane suka je suka ajiye shi a store ya lalace, wasu kuma suka siyar. Shi yasa wata ran sai a ta zagin na sama ba sa yi, amma kuma su ba za su ganka su yi maka ba, suna can sama, kai kana can ƙasa. Wannan tsakiyar a nan rigimar take. Na tsakiyar nan baka samu mai amana ba wanda zai kwatanta ba, to sai mai ake cewa ta ba da ruwa, wane ne ya hana? Rijiya ta ba da ruwa mai yawa, amma sai guga ya hana. Saboda haka wannan kira da mai girma gwamna ya cewa kowa ya fito, dama kuma Allah ya kira mu mu yi, manzo Allah ya kira mu mu yi, sannan mai girma gwamna shi ma ya ƙara yin kira cewa duk wanda yake da hali, ko dabino ne, kamar yadda manzo Allah sai yake cewa ittaqin nara walau bi shiqqi tamra, ka kiyaye kanka da wuta ko da tsagin dabino. Yanzu wani zai iya kunu, wani zai iya ƙosai, wani zai iya fanke. Akwai ma program da muka yi sunansa Fanke and Kunu program. Wato shi kamar misali a ce ana da unguwa 10 a Fagge, sai a ce kowace unguwa za a ɗauki mata goma goma masu yin kunu, goma goma masu yin fanke, sun zama nawa kenan? Nawa? Haba, 200 dai, 200. Waɗannan matan sai a ce kowace an sa mata allowance na 1,000 kullum. Sai a zo a kira ki, hajiya, yanzu aka baki kwanan gero ɗaya, Aka ce ki mana kunu, mutum nawa ne za su sha kunun kwano ɗaya? Wa yake kunu a nan? Kwano ɗaya zai yi kunun da zai isa mutum nawa? Aba aka rama kalla. Wannan ko aure ma ba shi da shi ina shi. Yawwa, to wannan 20 da aka faɗa, mafi yawan matan da muka tambaya sun yi saɓani. Wasu sun ce idan ya jiƙu, geron ya jiƙu sosai, to zai yi na mutum 25. In ko bai jiƙu ba, mutum 20. Suka ce in dai mai kauri za a yi, ba tsalala ba, sannan geron ya jiƙu, an sa masa kayan ƙanshi da sauransu, to zai yi na mutum 20. To sai ka ce to kowane gida a samu ɗaya ta fanke, ɗaya ta kunu, ɗaya ta fanke, ɗaya ta kunu. Saboda haka kuma su fito da shi daga cikin gidan daidai magariba, wannan da ɗaurin kununta guda 25, wannan kuma da ɗaurin fankenta guda 25. Sannan kuma mu kuma aje ɗan hizba a gurin nan zai dinga shan ruwa. Da an fito sai ya ɗauki fankensa, ya ɗauki kununsa, ya buɗe kunun, an sha ruwa, ya bismillah, ya zuƙa, ya ɗan ci fankensa, sai ya rubuta kunu ya yi daɗi, fanke ya yi kyau. Saboda haka idan sun gama, a ba su allowance ɗinsu, sannan a ba su award. Wacce tafi yin kunun nan akan lokaci, kuma ya yi kauri baya tsinkewa, kuma ta raba yadda aka ce, sai a ce to watakila shekara mai zuwa an tashi ke ma za a sa ki cikin masu yin kunu. Kaga wannan abin an yi empowerment ɗin matan, su da za su yi kunun da abin, an ba su jari, an ko ba su aikin yi. Sannan ko iya gidan ne suka sha, to an gida 200 an amfana, balle za su sha a ciki kuma za su fito da shi waje. Sannan ka sha ba sai ka yi wahalar samun santoci ba. Kowane gida da ake kunu za ka ga jama'a sun taru saboda nan ne santar. Sannan kuma ga wakilinmu yana ganin ta fito da kunun nan, wannan kuma ta fito da fanken nan. Ma bidiyo muke so ya mana ko ɗauka mana hoto zai mana, ya rubuta mana report. To wannan shi ma tsarin mun nuna musu shi, wanda kuma ba su yi approving ɗinsa ba, wanda mun ɗauki santoci, za a ɗauki mata 80,000, kowace local government mata 80 80, 40 masu yin kunu, 40 masu yin fanke, kuma su zama kusa da kusa. To wannan suka ga lokaci ya ƙware, amma sun ce mana watakila gaba za su yi approving wannan, domin shi ma zai taimaka abin ya watsu cikin unguwanni. Ba sai ka tashi ka je Islamic center ko ka je masallaci ba, watakila ma matarka ce take yi a unguwarku, sai ka ga na unguwar sun samu. Duk wannan dabaru ne da za a fito da shi. Wani kuma sai ya kira ni ya ce, "Malam, a yi min lissafi da Allah, mutum mai ƙaramin ƙarfi shine kamar mai mace ɗaya da 'ya'ya biyar, nawa zai kashe kullum a Ramadana, matsakaiciyar rayuwa, babu almubazzaranci, babu takura?" Sai na kira mata muka zauna muka yi lissafi. Sai suka lissafa aƙalla 8,500 zai ishe shi sahur da buɗe baki. Bari ku ga, bari ku ga, bari ku ga abin da suka ce. Bari ku ga, afuwan, afuwan, bari ku ga tsarin. Suka ce, bari ku ga tsarin. Suka ce za a bashi shinkafa kwano 15, wanda ita wannan shinkafar an je an tambayo kuɗinta a kan 40,000, wacce ba tsakuwa irin tamu, 40,000 a kwano 40 a kan 125,000. Wake mai kwano 40 a kan 90,000. Shuga mai kwano 17 a kan 79,000. Gero mai kwano 40 a kan 57,000. Fasta, taliya ko abin nan, a kan 13,000 mai ƙwaya 20 a ciki. Sai man girki 44,500. To wannan ga abin da za a ba su. Na farko za a ba da shinkafa kwano 15, wake kwano 6, shuga kwano 3, gero kwano 6, Fasta ƙwaya 15 na taliya ko makaroni, man girki lita 6, Lipton da madara da Milo na 32,500. Wannan shi zai bayar da 135,400. Sannan za a ba shi kuɗin cefane kullum 3,000. Shi zai ba da wannan. Zai zama in an haɗa masa da kuɗin cefane da zai kama 225,000 da naira 40. Don ka buga wannan sau 50 ya zama 11,252,000. Shine zai wadaci gidaje 50 ko mutum bai je kasuwa ba tun daga 1 ga watan Ramadana har zuwa 30 ga watan Ramadana. Zai abinci, zai sahur. Wannan mata muka nema, in fact masu girki, ba ku da sai dai ku cinye ba. Suka mana wannan bayani. To yanzu ya ce da zai je kama Darut Tauhid da kuɗin ticket da kuɗin hotel da sahur, abin da ya kama masa miliyan 34 aka turo masa. Yanzu gashi zai ɗauki nauyin gidaje 50, cinsu da shansu har Ramadana ya ƙare akan miliyan 11,252. Sau da aka ya ce a yi masa list ɗin waɗannan gidaje 50 ɗin, shi zai ɗauki nauyinsu, zai ba su wannan kayan abinci. Saboda na gaya musu, ka kashe miliyoyin kuɗi yanzu ka je kai umara, ƙara ka juya kuɗin ka ciyar da masu buƙata, sai ka fi samun lada a wurin Allah. Domin umara na kalli abu huɗu. Na farko, yanayin da ake ciki, an fi buƙatar abinci. Na biyu, abin da zai amfane ka kai kaɗai da abin da zai amfani jama'a, ana ƙaddamar da abin da zai amfani jama'a fiye da abin da zai amfane ka kai kaɗai. Sannan na uku, ba lada kake so ba, ai kayi umara, kayi umara, kayi umara, kayi umara ba iyaka. Yanzu kuma yan uwanka maƙotanka suna jin yunwa. Darut Tauhid ya tashi. Kuɗin Saudiya ticket ma kawai wani ya ce min yanzu miliyan 6 aka turo masa da wani abu ticket, bizan ma samunta ya zama tashin hankali. Wani kuma dama ka a ce ya ci ƙasa ne, ta gasa ce fa, a ce ai wane shekaran nan duk an zo shi bai zo ba, da haka ko ƙuri sai ya je. Abinda muka lissafa, waɗannan miliyan 34 da aka turo mutum, in za ka raba mutum 100,000 100, sai ka raba mutum 600. 100,000 100 za ka ba mutum 600. Yanzu don Allah mutanen unguwarku ka ce ai layi ka ba su 100,000 100. Ai wallahi in ba sa'a ka ci ba, ko ka ci sa'a, addu'ar da za su yi maka mafi yawa a Ramadanan nan kanka za su juya ta. Amma ka tafi zikau ka je ka ba hotel. Sannan na ce goman ƙarshen nan da ake ta kashe miliyan kuɗi, ba fa a hotel ake so kai goman ƙarshen ba, a cikin masallacin Annabi ya kamata kai goman ƙarshen. Na ce mutanen Indonesia dabarar da suke yi, wannan hotel ɗin mai tsada shi suke kama amma ɗaki ɗaya. In an ce riyal kwana ɗaya riyal 2,000, kaga 400,000 kenan kuɗin Najeriya da wani abu. Ko 100,000 nawa ne riyal ɗin yanzu? 400, 100,000, 1,000 na riyal ya zama nawa? Eh? 400. To riyal 2,000 ma da na gaya wani ya ce ai ya tashi ma yanzu ya wuce riyal 2,000 kwana ɗaya. To misali in ka ma bashi a riyal 2,000, kaga kusan 800,000 kenan kwana ɗaya. To sai ku kama ɗaki ɗaya, sai ku tare a cikin masallaci. Dama ai so ake kai itikafi. Itikafi ai ba hotel ake kwana ba. Nan kawai a kayan ku za ku dinga ajewa. Ban ɗakai ga su nan barjak, wanda zai canza kaya sai ya je wannan ɗaki ya canza kaya. Masallacin ake so ka tare a goman ƙarshe, ba a cikin hotel ba. Sannan kuma ga hotel ɗin mafi yawa ba ma zuwa ake ba, mafi yawa a masallacin ake ƙarewa. Kawai dai mutum da ya ji cewa ya kama hamshakin guri na isa, ya fito yana haka da kiɗin Darut Tauhid. Ba kowa ba ne haka, amma dai gaskiya a wannan lokacin an ko kana da damar da za ka yi biyun, kamar yadda na faɗa Abuja a Annur, in kana da damar da za ka yi biyun to ka ciyar ɗin kuma ka je ka yi umarar, domin ita ma yin umarar tana da nata ladan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya umara a Ramadana kamar mun yi haji tare da shi ne. Ka ku wannan ai ba ƙaramin abu ba ne a ce kamar ka yi haji tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ciwo mai jin yunwa guda ɗaya kuma yana cikin abin da Allah zai yaye maka duk damuwar ka, ya karya maƙiyanka. Yace kana son zuciyarka ta yi laushi, in ka roki Allah ya amsa maka, ka nemi maraya mai jin yunwa ka ciyar da shi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ashe ciyarwa A lokacin falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba. To yawmin zi masgaba kenan. Yatiman za mu qaraba aw miskinan za mu taraba. Saboda wanda yake da hali zai iya kunu, zai iya kosai, zai iya fanke, zai iya awara, zai iya bada dabino, zai iya karuwan sanyi. Kuma gashi ana zafi, wani fiye wata zaka siyo kawai ka samu kankara ka saka shi a ciki ya ɗan yi sanyi, wani zai ji daɗi. Wani ka bashi kunu, wani ka bashi zoɓo, wani kai lamurje, wani kai kunun tsamiya, wani ayi kunun kan abin nan mai kunun ɗayan, a kunun aya, a sa shi a cikin guri mai sanyi. Wallahi wani ya sha ji daɗi a makoshinsa ɗin nan. Fi kulli zi kabidin ratabatin sadaka. Wata mata ce ta shayar da kare, sai Allah ya gode mata ya sa ta aljanna. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, yanzu tunda wata mata ta shiga aljanna saboda ta shayar da kare, shin in mun shayar da dabbobi za mu samu lada? Yace duk abu mai hanta a cikinsa in ka shayar da shi Allah zai baka lada. Da muka duba sai muka ga iyayenmu muna yara muna ga suna wani abu akan indararo, sai a ɗauko kasko a ɗora kan indararo sai a zuba ƙanzo, ko kuma da rana sai a barbaza hatsi, sai ka ga benu da hasbiya da sauransu da kuciya suna sauka a tsakar gida, da ƙadangaru suna sauka suna cin wannan. Mu ba mu san dalilin da yasa iyayenmu suke haka, mun dai ga suna da tausayi dai. Ashe hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ko kadangaren gidanka ya sha ruwa ko benin gidanka ta sha ruwa, Allah sai ya baka lada. Wata mata ta zo ta ce yawa wani sarki, Allah taimake ka ya ƙara ma lafiya, na kawo ƙara. Ce me ƙararki? Ta ce gidana ba ɓeraye. Sai fada suka ce, ah to ke kowa ma ba so yake a rasa ɓera a gidansa ba, ke da zaki gode wa Allah gidanki ba ɓera kuma wannan abin ƙara ne. Sai sarki ya murmushi ya ce ba ku gane ba, mai hikima ce. Duk gidan da ɓera ya gudu, kai ka san mutanen gidan su ma suna cikin tashin hankali. Ai da ta ce gidanta ba ɓera, me yake kawo ɓera gida? To in ba abinci ina ɓera za shi? To ta ce ɓeraye sun ƙaurace ma gidanta saboda babu guntun abincin da za a ci a yarsu ci. Saboda haka tana kawo ƙara ne bata ƙoshi ba. Ku je ku wadata ta har ɓeraye su cika gidanta ta zo tana sa musu tarko. To da sun ji ƙanshin daddawa, sun ji ƙanshin nama, sun ji ƙanshin kifi, suna ta shigowa tana kama su. To shi nuna gida akwai wadata. Amma kai aka kaji tsiro ka sa tarko kaga ya kwana 40 bai kama komai ba, to akwai matsala. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Tashi mai sallah sai mu sallami bakin mu. Muna godiya honorable da yan rakiyarka bisa wannan aikin alheri da kai. Asali wannan abin yi wa kai ne, amma kuma kai dole a yaba ma. Man shakara man la yashkurullah la yashkurun nas la yashkurullah. Annabi alaihi sai ce wanda da ya abin kirki ba a ce masa an gode ba, to wata ran sai Allah ma ya aki godiya. Saboda kai abin kirki kuma ka cancanci a gode ma da sunan al'umma wannan guri da masu sauraron karatun nan ko ina da ake sa a duniya. Muna maka addu'a Allah ya saka ma da alheri.